Ni abin da yake ɗarme mini kai a cikin wannan al'amari, abin da fa aka tantambaya, ina ganin gungu-gungu kusan biyar ne aka yi. An tantambaye abubuwa daban-daban daban fiye da kusan 200 zuwa 300. To amma kullum inda aka zo aka yi tsaye sai a faɗa abu uku kurin. Da ake faɗin sun yi muhimmanci ne ko kuma ne yasa ake yayata wannan abu? Magana wani rusa parti, magana a'a. Wannan tunanina da lissahi na, na so a ce duk lokacin da aka zo a ƙara matsa ƙaimi bisa kan wasu ayyuka masu mahimmanci wanda ya dace a ce yau an mai da hankali a kansu. To amma kullum muhimmin ga da an zo sai a huɗu wannan maganganun guda uku, su kuma a cikin akwai abubuwan da aka tambaya daban-daban daban. Sannan akwai abubuwan da aka tambaya wanda suka tambaya sun tambaya ne dan kansu, ƙarya suke, ba saboda ƙasa suka tambaya ba. Misali da suka ce a shekara 5 kuma ana iya ƙarawa. Wata manufa ce wadda duk mai hankali in ya ajiye hankali zai gane me suke nihi. A rusa parti, Tchiani ya shekara 5. To amma kuma ai sun tambaye cewar a taɓa ita kanta gwamnatin, wai a sojoji su koma kwamfanya, a sa kaman
fararen hula.
Fararen hula cikin gwamnati. Yo su wane ne? Su ne suke nihin shekara 5 da su za a yi. Ka gane? Duka yadda zancen shi kenan. To haka daga nan wurin an huto daga zancen ƙasa, an huto zancen wasu abubuwa na biyan bukatun waɗansu. Shi kuma duk inda aka ce za a yi wani abu wanda ya shahi ƙasa, to bukatun al'umma shine suka yi fiye da na kowa ma. Su ne ake sa a gaba. Fannin abin da ya shahi abubuwa na jiya masu mahimmanci wanda an so a yi su ba a yi ba, a tilasa a ga ya za a yi a yi su. Zan baka misali, in ka ɗauki hanyar nan ta tsakanin Alger, hanya ta ƙasa wadda za ta shigo daga Alger ta shiga Nigeria. Kaga akwai maganar FORSAC a cikinta. To wannan tana da mahimmanci, ta yi mahimmanci fiye da wasu zance kuma da aka riƙa yi cikin tsarin taron ƙasa. Akwai tsohon magana ta wajen canja FORSAC ɗin nan na Dosso. Shi kan shi kaga yana da mahimmanci, don me ba a yi shi ba? Sai yana da mahimmanci fiye da wasu maganganu da waɗansu suka riƙa yi. Tunda wasu maganganun sun kuma ka yi da kasan dai a tiyatar ma ba a yi su ba. Akwai wanda na ji sun tashi suna tambaya wai a yi jamhuriyar musulunci haka kawai. Yawanci sun san ya ne ake jamhuriyar musulunci? Sun san ma menene ma waɗanda suke wannan zancen? Sun san wace hanya aka bi ita kanta Iran da ta kafa jamhuriyar ta musulunci? Sun san a yaya ne aka yi ta? To don haka an yi taro, ko da ke dama kafin ma a yi shi, a matsayina na mutum simple wanda ban isa ba in sa, ban isa ba in hana, na ce bai da amfani ni a wurina, kuma zan ci gaba da waɗin haka. Na ce kar a yi shi, bai da wani amfani, kuma bai da wani amfani. A yanzu ma da aka yi shi, ni a wurina bai da wani amfani. Wannan ni ne nake waɗi, ra'ayina ne. Saboda ai ga abin da ya kawo daga taron zuwa bayan taron, daga meka takardun zuwa yanzu, ai ga sakamakon abin da ya biyo baya. Cece kuce na wohi da banza wanda ba su da wani amfani, ba sa ƙara mu da komai. To kaga nan wurin an ɓura ne ba a faɗo ba. Kahin a yi taron na ya cewa in aka tattara mutanen Nijar fa, in aka tattara mutum 30 fa, kowa tunani zai ya zai ɓadda ɗan uwan shi. To gashi yanzu kowa zancen da ake kawai, tun da aka yi wannan taron aka ƙare aka ka zancen wannan rusa partin. Mu nan akwai wanda muke zuwa wurin hira da mun zamana da gangan wani zai ce, "Ai an rusa ma parti." To shi wa inda aka zo. Ƙasanmu yau halin da muke ciki, fannin tattalin arziki, fannin ta'addanci, fannin matasanmu wasu a kaso, wasu suna safarar ƙwayoyi. Kullum sai an gwado matasanmu a cikin tele da makamai an kama su, 'yan fashi da sauransu, wanda ba matsala ba ce. Zakari da asuba a duk Nijar yanzu in ka tashi, yaro ɗan shekara 6 da kwano na bara, wai da sunan ya yi karatu kuma ya ci da kanshi, wannan duk ba matsala ba ce. Sannan a cikin rayuwarmu kashi 80 bisa 100 wani al'ummar Nijar a karkara suke. A wani hali karkarar take?
Yau nawa ake magani na farmasi, a wani hali muke sayan shi? Wanda ba matsala ba ce, sai dai a zo kurin shi kenan mutane kawai kana da wata manufa wadda take ko a ya zaka ka ɓata wani rai, ko kuma can akwai matsala tsakaninka da kai da wani, shikenan yau kurin dan wannan abin ya faru sai ka laɓe bayan wannan kurin ka riƙa zagin mutane ko kana gaya mutane magana. Ka duba dai tun da aka yi juyin mulkin na yau fiye da kusan shekara an shiga ta biyu, a kulliyomin in ka ji ana zagi, mu ne ake zagi, 'yan siyasa ba mutanen kirki ba ne, 'yan siyasa mutanen banza ne, 'yan siyasa suka kawo wannan matsalar kaza kaza. Yi wannan zance ne. Da haka za a yi tsarin gina ƙasa ko ko a'a da haka za a ɗarme ma wasu gindi su riƙa wa mutane shegantaka? Kaga da haka ba zai yiwu ba. Sannan tahiya tana tahiya, za a kai mu inda muwa ba za mu yarda ba. Tunda in haƙuri ne mun yi, in dangana ce mun yi, za a kai mu wurin da in ban mu da mutunci, to wanda yake ban mu da mutunci shi ma ba shi. Kuma za a kai mu wurin da mutum duk matsayin shi, duk darajar shi, in ma me yake tamaka, in ya zage mu harama za mu. To in aka zo nan ina ne za a je? To kaga wannan duka yana daga cikin rashin tunani da lissahi wanda waɗansu suke tunanin a su kawai su suka sani, kowa bai sani ba, ko kuma a dole in ba da su ba abin ba yayu ba. Magana ƙasa ake.
Sai kuma mu zo bisa kan zancen matsala na ƙarancin man fetur da ake fuskanta a yanzu haka a nan Yamai da kuma waɗansu birane na wannan ƙasar, inda yau man fetur kowa san ya zama wani ɓangare na rayuwar al'umma, domin kuwa yana da muhimmanci sosai. Haka kuma ya ƙara tabbata ne duba da halin da aka shiga a 'yan kwanakin nan. Duk da yake bayanin da ma'aikatar ko kuma kamfanin dillancin mai ya yi na cewa ga dalilai da kuma matakan da suke ɗauka, har yanzu dai wannan matsalar ba ta kau ba. Ya kake fassara wannan matsalar da aka shiga yau kusan sati ɗaya kenan?
To Allah ya kiyaye, amma cewar man fetur yana da mahimmanci ko kuma wani abu ne mai mahimmanci, nake ganin ai yin haɗin haka ma ai kamar dai to babu laihi, ana iya faɗi shi muhimmancin abu da kirkin shi, don a yaba shi yabo bai mai yawa. Ya abin da ake yaƙi da shi, saboda shi ƙasashen duniya suke yaƙi wa shi man fetur ɗin don kar su rasa su sauran ƙasashe kamar su Amerika da sauransu, daga suna faɗi wannan ƙasashen suna wasu da yaƙi ya saboda wannan man fetur ne. Ai man fetur ina ganin kusan daidai yake da lumfashi, tunda duk sagon na duniya sai an neme shi, duk sagon na duniya ana buƙatar shi, kuma duk sagon na duniya ɗan adam yana amfani da man fetur. Nake ganin a ce ma yana da amfani wani abu ne daban. Wato ita dai wannan matsala ta man fetur, na yi imani su shugabannin sun san da ita, ko da masu bisa layi na neman man fetur ɗin motocinsu ko da lokaci akwai mai, ko da za mu rasa su suna da shi. To a fi sabilillahi wannan abin in ba a shirya mishi ba ne ya zo, to ya kamata a shirya mishi na cewar daga yanzu ka a sake irin wannan al'amari. Tunda ai muna da depo-depo cikin jihohi da sauransu ko na inda ake ya kamata a ce an aje reserve mai. Tunda lokacin da ba mu da shi, ai reserve ne wanda a wata 3 in muka yi da mai jirgin ruwa ya faɗi, ban masana akwai matsala. To wannan haka ya zo kwatsam, muna da man, muna tace man, yau aka zo kamar da wasa abubuwa suka zo hayo ga su cikin kwana ɗaya, biyu, uku, mutane da sun sha ruwa suna gidan mai suka yi ƙarhe 2, ƙarhe 3. To nake ganin abu ne wanda yake son gyara, kuma abu ne wanda yake son dole dole a mai da hankali a kan shi, shine magana adalcin da kuma jin kan al'umma. Amma cewar wannan matsala haka kawai sai dai a huto wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan, wannan. A kuma wanda suka shiga ya faɗin baƙan magana bisa kan harkar ta mai tsakanin 'yan farar hula da wanda suka yi aiki a ma'aikatan man, ai sun kai suna gaya wa junansu magana. To ba shi ba ne mahuta. Abin yi a nan wurin, man nan yana da minista, akwai darakta a can na matatan mai, akwai namu, akwai ɓangaren Cana. Matatan man nan ba ta tsaya ba, tana aiki. To ya kamata wannan abu a gyara shi kuma a ɗauki mataki na gaba, saboda mun ga irin yadda wannan abin ya kawo mu matsaloli. Akwai rahoto da aka yi wata mata, ina ganin arewa nan, suna zancen sun sayi mai a bayan fage jika 2.5. Tunda matsalolin yawa gare su, tunda akwai mutanen da suke jira irin wannan abin ya samu su takura ma al'umma. Ka san dai mutumin da ya je ya zo aka ba shi jika 2 ya ba da lita 1 na mai, ka san an goge shi daga cikin masu imani wannan.
Shi kuma ya so shi a ƙasa ga dala 100 a gidan mai.
To, akwai mata da ta ce ta sayi mai jika 2.5 litir ɗaya. To ka ganin wurin kenan har kulliyomin akwai mutanen da suke so su ga ɗan uwansu cikin matsala, su ƙara dirmiya shi cikin matsala. Akwai, to kaga wannan duka abubuwa ne wanda ya kamata ita gwamnati da masanan abin da wanda suke da hannu a cikin abin. To a gaskiya gyara wannan abin ya zama wajibi, kuma kare kala a sake irin shi, tunda ita rafinerin ai injin yana tana iya lalacewa. To yanzu kenan inda lalacewa ne ta yi, sai an gyara ta, in ma lokaci za ta ɗauka tukun mu samu mai. To kaga nan wurin an yi sakaki, akwai sakaki. To ba mu fatan a sake, a yi ƙoƙari a gyara.
Shugaban ƙasar Ghana, wato John Dramani Mahama, ya kawo ziyara a nan Yamai a ranar Lahadin da ta gabata, bayan ya hito daga ƙasar Mali, daga nan kuma ya wuce zuwa Burkina Faso. Kenan dai za a iya cewa kusan ƙasashen guda uku na AES su ne ya ziyarta. Kuma wannan ziyara tasu ta biyo bayan waɗansu bayanai ne da ya yi yayin ziyarar da ya kai a Cote d'Ivoire, wato Ivory Coast kenan, inda ya ce zai yi ga yadda zai yi da tuntuɓi waɗannan ƙasashen guda uku don ganin dawo wasu a ƙungiyar ta ECOWAS. Duk da ke a nan Yamai ba su ma kawo zancen wannan zancen koma ECOWAS ɗin ba. Ya kake fasara wannan ziyarar tashi da ya yi a waɗannan ƙasashen, musamman dai a nan Nijar?
To, ziyara tana da kyau, kuma a matsayin shi na zaɓaɓɓen shugaban ƙasa wanda ya ɗauki rantsuwa kwanan nan, ya kawo ziyara cikin ƙasashen mai yana da kyau. To amma zancen wannan cewar zai zo a ja hankalin ƙasashen mu a koma cikin ƙungiyar nan ta CEDEAO, a kowannan zancen. To sai dai daga inda ya je ɗauko abin ne, nan ne yake da matsala. Tashin farko wurin Alassane Ouattara ta yi lalacewar shari da wani matsaloli na Afirka ta Yamma, ai duka tushen daga Cote d'Ivoire ne. Duka matsalolin da aka riƙa samu a cikin nan da shekaru 50 ma, ba ma da Ouattaran ba, duk wani ummul aba'isa kini bibi da lalata wadda aka riƙa ma a ƙasashen mu na Afirka ta Yamma, daga Cote d'Ivoire ne ake shirya su. Daga can aka tsara kashe Thomas Sankara, daga can aka tsara kudeta ta Diori. Wato su har abada wa'annan mutane ban san ko a nan gaba babu yadda za a yi su dai génération irin ta su Alassane Ouattara ya su ba su da wata uwar gijiya a duniya ko kuma wasu wanda suka gani yo babu, kawai fatar su ce bakawa, amma zuciyarsu ta nasarun horon shi ce. Kuma babu yadda za a yi da ka kai da mutunci da daraja, su a wurin su kana shugaban ƙasar talakan horon shi ya hika. Ƙarya yake shi wannan Alassane Ouattaran yanzu yau ya zo ya wani tasiri a cikin ƙasashen mu ko kuma ya yi wata magana wadda za mu karɓa, ba zai yiwu ba. Haka zalika dan ka je wurin shi ka taso ka zo a matsayin kan shugaban ƙasa, akwai diplomasiya. Me ka zo mu ba zance ba za ka kawo mu na wata CEDEAO. Akwai mutunci tsakanin Ghana da Niger. Mu tantamuna bisa kan a mu mi wani sakamako gare mu a hulɗar mu da mu da kai, menene riba mu mu ƙasashen mu da al'ummar mu, kai kuma kai ma menene riba ka, me ka zo yi, ina intérêt ƙasar mu da al'ummar ƙasar mu, kai ma kuma ka faɗi naka mu gani. Kawai tsakanin mu da su haka ne, da kowace ƙasa ma yanzu haka nan ne. Duk mutumin da zai zo ya zo, ko ma waye ne ya zo, amma in ka zo ba dole ba ne ka ce a sai mun koma wani wuri inda muka fito, ko kuma a wurin da ake lalata kuma ka a wannan in yi lalata lalata ce, wannan in yi irin ta ba lalata ba ce. Ita CEDEAO suwa suka lalata ta, su suwa taron su suka lalata. Nan shine ummul aba'isan mabudin lalata CEDEAO. Mandat ta nawa ce yake a cikin kundin CEDEAO? Babu zancen ka yi mandat su uku, yake yin ta uku, magana ta huɗu ma yake ya kuma shine zai akwai renin wayo ma. Ni wallahi in ni shugaban ƙasa ne, ka gane ko, a tarihi za a yi wani abu wanda ba a taɓa yi ba, dan tana gama ni da Ouattara har mari shi, billahi sai mari shi, saboda kawai in kallon shi nake ga wanda ma ya rena mutane, ya ɗauki mutane ba mutane ba.
Kenan yunkurin shugaban ƙasar ta Ghana na ganin ƙasashen sun koma ECOWAS ba zai nasara ba.
Shirman banza ne da su Ouattara ba a yi ba ga an balo can ba. Bayuwa da su wannan ayi wani abu har abada ba a yi ba, a taɓa yin abin kirki da su ba za a yi ba, saboda mugun mutum ne, bai ma da imani. Abin da zai gaya ma daban, abin da yake cikin zuciyar shi.
Karnuka ne na horon shi wani abada ba su iya bari, ba su bari. Duk abin da za su gaya ma kawai cutar ka ne za su yi. Duk abin da irin su Alassane Ouattara da hanyar da za su bi, duk abin da za su gaya ma yau kai baka lissahin shi, in ka kalli huskar shi, in kuna zama da kai da shi, wani kallo ma yake ma irin na wanda na renin wayo, wanda hankalin shi ba a wurinka ba. Kui kuna tashi da kai da shi, abin da kuka yin, in wannan yaron mai kan doki ya kiraye shi na horon shi ya ce mai kaza, to ya yarda wannan zancen shi za a yi ba naku ba. Yau to me amfanin ma hulɗa da irin su wannan mutanen da ba su suke tafiyar da ƙasarsu ba, ba su ba suke cewa ga yanda ya kamata a yi? Shugaban Ghana ya zo, mun karɓe shi, shikenan, ba zancen sai da ba. Akwai mutunci tsakaninmu da Ghana, akwai hulɗa tsakaninmu da Ghana. Menene ribar al'ummarmu cikin hulɗarmu da za mu yi ko kuma muke yi? Mu shine zance wanda muka yarda da shi ko muka mai da hankali saman shi, ba zancen wohi ba.
Kenan misali kana nufin shi shugaban Ghana din ya yi watsi da wannan yunkurin da yake na shiga tsakani, kawai mai da hankali, ya karkata hankalin shi bisa abin da shafi hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, tsakanin ƙasashe da ƙasa.
Yo na ji, yo ne yunkuri zai yi? Sabon shugaban ƙasa ne, me ya gada? Ya gada matsaloli da yawa, rashin wuta, waye duka a Ghana. Yo in ya ce zai tsaya a aikin ƙungiya, su yan Ghana barin shi za su yi darar ka tsaka za su huto su kore shi. Ƙungiya ce wannan, na ce ma ita CEDEAO ƙungiya ce banza da wahi ce, ƙasa ita ke gaba. Yanzu haka ta ƙarƙashin ƙasa yanzu nan zo da in ka bincika an turo abin da ya nema ma Ghana ya hina CEDEAO. CEDEAO banza, CEDEAO aka fara yi ko ƙasashen mu aka fara yi? Duka zance ne, shirme ne, ko mu a yi dole magana al'umma ake. Idan ya ce a zai mai da hankalin shi kawai riƙa yawo da cewa sai an magana ƙungiya, yan Ghana suna kallon shi, sai su yi awon gaba da mulkin nashi. Wannan ba wani abu ba ne sabo. Baiwa muna cikin wahala ko kuma muna da matsaloli, ka mai da hankalinka bisa kan magana ƙungiya, ƙungiyar banza, ƙungiyar wohi. Yo ƙungiya, yo naji kahin a yi ƙungiya, yaushe ita AES, yaushe aka yi AES, yaushe da yinta, dukan yaushe ne da yinta? Yanzu kurin shikenan sai a ce a gaba ɗaya kurin shugabannin sun koma zancen AES, sun bar mu ko kuma sun bar kasan mu. Yo menene sakamakon AES? Me za ta kawo mu tukun? Su ma taka musu birki za mu yi in muka saka mai da hankalin su zancen ƙungiyar wannan. Maganar ƙasashe za a yi, menene ci gaban ƙasashen mu, menene ya kamata ƙasashen mu su yi ɓangaren abin da shafi tattalin arziki, talauci, rishin aikin yi. Shine mu, shine gurin mu, ba ƙungiya ba. Shi ya kuskure mai da hankalin shi wannan yawon da yake suka dora shi cewa sai a dole dole aikin ƙungiya zai koma ya mance kasa, bai isa bai ba. Mu ma nan namu ba ya yiwu ba in muka ga a'a an mai da hankali bisa kan ai kusan haka nan din ake so ai ko lokaci a yes abin da su wani suka ya kamata su a'a hankali da mu da sauran al'umma ba guda ba ne.
Bari mu dawo bisa kan da ita ƙungiyar ta ECOWAS. Ga alama za a shiga wani turka-turka tsakanin ƙungiyar da kuma shugaban ƙasar Guinea Bissau, wato Embalo, inda a wata firar da ya yi ta baya-bayan da waɗansu kafofi na yamma, ya yi wa ƙungiyar kaca-kaca, inda ma ya ce ya ma za a yi a ce ƙungiya ta zama ita ce sama ga ƙasa. Me haka yake nufi? A shekarun jiya su suka fito suka zama 'yan gaba-gaba wajen kare CEDEAO ɗin, hamma suke ikirarin kawo Nijar hari da kuma jerin takunkumai da aka sawa ƙasar ta Nijar. Ya ke ganin wannan abin? Za a iya cewa shi ma ya fara dawa daga rakiyar ƙungiyar tasu ce ko kuma?
Ba shi ba ne, ya yi amfani da ita jiya. Ba zaɓe ba aka yi shi wancan Turawa, Turawa ce take tayar ƙungiyar. Aikin da ta yi wancan karan na Turawan da ta sa suka ma Embalo ɗin, to shi kuma ya ci riba ta, shi ma zazzagin ta zai haka nan ne. Duka matsala na ce ma daga wannan wataran daga nan ne CEDEAO ta lalace, cewar an hana wani ya yi abin da shi ya yi, kuma shi ya zama lahiya. Yau nan zance ne shi nashi, an ce wani zai yi irin shi, aka ce laihi ne, shi ya yi zama lahiya. Kuma aka nuna da Tanja zai yi tazarce a Abuja, suka yi taro nasu na CEDEAOn, shugaban ƙasa yana ga tsakanin uku ko huɗu daga Abuja nan suka sabka, har da wannan matar ta Liberia tana shugaban ƙasa lokacin nan. Kawai suka ce ana cikin kamfani wai suka ce ma Tanja ya kai ya kuskure wannan tazarce ko yo, kuma shi wannan yayi ya zamana hal ake hal ma shi yake cewa a sama wasu takunkumi kuma a sa. Yo zancen banza kenan. Embalo yana da gaskiya, zazzage sai da yawo sama da ƙasa. In suka sake koma ƙasa shi man ta kama, in akwai wanda zai ɗarme ya ɗarme. Mu ya kyauta mu, wannan shine daidai. Na ce maka CEDEAO waɗanda suka lalata ta yau sun san sun yi kuskuren da ba su iya gyarawa.
Kuma babu wani mahaluki a nan gaba da zai ba ta daraja, ba ta yin daraja a takarda a rubuce da wanda suke can ma'aikata ana ba su albashi, su bisa raba ta lalace, ko ba su siyasa ya raba cewa ta lalace. Amma duk mai hankali ya san ta lalace, ba ta yi. Duk abin da za a sa san rai da rashin adalci, ko ba jima ko ba daɗe, lalacewa zai, walau mulki walau ƙungiya ko ma menene. CEDEAO ba ta yi adalci ba. Kuma shi Embalo, lokacin da shi wancan Tijani wa Tijani Kaba ne ko ai da aka yi zaɓen ta aka yi dictator ne. Me dictator? Da bai yarda ba da ra'ayin nasaru, shi ne dictator ne. Aka ce kurin ya sauka. Ita CEDEAO ai sojoji ta kai ma ta jibge na nasu na ECOWAS na cewar tukun ya samu mafaka ya ta yi ya bar su da Embalo ɗin. Yau ga abin da Embalon ya yi kenan. Ƙungiya ce na ce maka wadda ta haɗe tana abubuwan da ba daidai ba. A yanzu ne Allah ya kawo ƙarshen ta, kuma abin ya huto ƙarara. Muddin wayannan iri-irin shugabanninmu na Afirka, irin su wannan Ouattara da su Talon da sauransu, inda su ne a cikin mulki, su suke jagorancin ƙasashensu, babu yadda za a Afirka tema a gamu a yi wani abu mai tasiri. Kuna kare abun in Faranshi ta ce a lalata shi. Dan Allah dan Annabi, a tarihin CEDEAO abin da ya kamata da ta yi shi a duniya shine mai mahimmanci, babu kama wannan kuɗin namu, wannan Eco ɗin. Inda an yi shi muna da kuɗin bai ɗaya, dole zan ce ma a bar shi. Amma a ƙarshe aka Ouattaran aka saya, ya rusa, ya rusa, ya rusa Eco ɗin. Kuma su Gana kasumanci da Ghana da Najeriya su suka fara cewa bisa yi, tunda ca aka yi a horon shi za ta buga kuɗin ko ai Ghana diplomasi ce wannan a yi, amma sun fi kowa sanin sharin ita Cote d'Ivoire ɗin, tunda su suka Cote d'Ivoire ɗin ta kawo lalacewa wannan Eco. Najeriya da Ghana su suka fara ca ba sa yi. Shi kuma aka ce za a yi haɗin kai na gungun al'ummar Afirka, in Najeriya ta ce ba ta yi, Ghana ta ce ba ta yi, saura mutum nawa? Ka gani? To duka wannan yana daga cikin shari da lalata wadda daga can ake kullota. Babu wani mai hankali, wani shugaba mai hankali wanda zaka tashi, ni da ina jagoranci, baka zuwa ka sabka a Cote d'Ivoire ku hira da Ouattara, ka zo wuri na mi wata hira da kai tami me ya kaka magana ƙasar ka, to me kake so mi ga ƙasa ta ga taka. Hawa ba wata hira ko ta sirrin da zan yi, aikin banza ne, saboda ka je wurin dodon banza wanda in muka yi abin muna kariya horon shi tana sani. Me amfanin su wannan, Zakari?
A nan samu ja birki a cikin shirin kun ji.